Al-khatimatu. Alhamdulillah, mun haɗa karatu. Malam ya ce khatima, nas'alullaha husnaha, muna roƙon Allah kyawun wannan khatima da muka yi. Qala Abdul Azim bin Badawi al-Khalafi, Abdul Azim bin Badawi dakta ne, yake cewa haza akhir, wannan shine ƙarshen ma aradtu jam'ahu, abin da ne nufin haɗo shi, wa tartibahu, da jerowa. Allahu akbar. Fi hadha alkitab alwajizi, a wannan littafi takaitacce. Fa in akun wuffiqtu fihi, idan na dace, lil haqi, na kawo abin da shine tabbas, shine gaskiya, shi Allah yake so, wasawabin, da daidai, fa zalika ma aradtu, shine abin da ne nufi. Wallahi da mun buri na in dace, buri na in faɗa abin da yake daidai. Wa in kanat al ukhra, ba faɗarta idan ɗaya ce kishiyar wannan kenan, ai sakayen magana ne, an gane. Idan ban dace ba, ban faɗa abin da ba daidai ba ne. Fa asalullah, na roƙon Allah an ya gafira li, ya gafarata min, wa ya afuwa anni, mun afuwa ni ma haka. Daga farkon littafin nan jama'a zuwa yau da muka kawo, in mun dace duk abin da muka faɗa na daidai, da ni da ku Allah ya mana ya ba mu ladan. Shine abin da muke buri ko a fahimci addini. Da ni da ku duk abin da muke buri kenan. Idan mun samu mun yi tuntube, mun yi kurakure, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah kai mana afuwa. Wa qad ja'altu al-itqa akhirahu, na sanya littafin yanci, bayani akan yan tabawa ya zama shine ƙarshe a littafin nan, tafa'ulan, dan fatan alkhairi, dan fata bi an yakuna sababa itiqi minan nari, ya zamo nima shine sababin yanta ni daga wuta. Mu ma muna fatan haka. Wa dukhuli fi rahmatil aziz al-ghaffari, ya zamo shine sababin shigata rahamar buwayyen sarki mai yawan gafara. Kuma haka muke fata ya Allah. Allah mu ma muna fata Allah ka yanta mu daga shiga wutar jahannama, Allah ka shigar da mu rahamarka. Wa as'alullah subhanahu, ina roƙon Allah tsarkakakken sarki, an gane, madaukakin sarki, an ya ba li hadha alkitabil qabula, ya sa littafin nan ya karbu, fi sama'i wal ardi, a sama da ƙasa. Wa an yaktuba li bihi ajran, ya rubuta min lada, da ni da ku ya rubuta mana lada, mu ma aka yi rubuta mana lada. Wa ya hudda anni bihi wizra, ya sarya min da zunubi na, mu ma Allah ka sarya mana da zunuban mu. Wa yaj'alahu li indahu zukhra, ya sanya wannan ya zama ajiya ne na lada. Ina da gwaggwaban rabo, ina da gwaggwaban lada da Allah zai ajiye min a lahira. Mu ma Allah muna fata ka sanya haka. Yauma, a ranar da la yanfa'u malun, dukiya ba ta amfani, wala banuna, aya ba su amfani, illa man atallaha, Allah wannan ranar sai wanda ya je wa Allah bi qalbin salimin, da zuciya kubatacciya, babu hasada a cikinta, babu keta, babu zalunci, babu bakin ciki. Salimin, babu hasada, babu bakin ciki, babu shirka, babu kafirci, babu bid'a, ita ta shiga aljanna. A wannan ranar muke sa ran Ubangiji ya sa ladan littafin nan da muka yi muma, Ubangiji subhanahu wataala, Allah madaukin sarki ya karɓa, Allah ya datar da mu, Allah ya jimci lamarin mu. Jama'a, cikin ikon Allah din gashi Allah ya hada mana shi din. Kamar yau muka fara shi, kamar yadda malam nan suke faɗe cewa 5 ga watan Disamba muka fara shi, 2014 muka fara. Alhaji Tijjani, Allah ya saka mata da alkhairi, shi zan fara yawa addu'a tukunni yanzu a cikin wannan batu namu, domin shi ya fara zuwa har unguwanmu ya rakito ni da magiya, dan Allah mu zo, dan Allah buɗe karatu a nan, an gane, mu ringa yi. Na ce to bismillah, tun da wana ne, daman makoci na ne a can shi a can madatai, tun daga gidanmu ga gidansu su ma ba mu da nisa, saboda haka yayanmu ne. Na ce to shikenan, muka ta wannan kuwa cikin ikon Allah muka zo muka yi littafin ainihin sifata salatin nabi, da shi muka fara. Cikin ikon Allah muka yi ahkamul jana'iz da bukatuwarsu, sannan muka sa littafin tauhidi ma nake ji mun sauke shi, an gane, mun sa umda, dan da muna yi da asabar ma da safe, to shine da asuba, to shi kuma na ga abin da yi sun yi ƙoƙari, alhaji yayi ƙoƙari sosai kuwa, shi ma kuma na ga na gaza, shine kadai muka daina. Amma wannan din kuma cikin ikon Allah, Allah ya riƙe shi, muka ci gaba da yi, muka sa ahkamul jana'iz ɗin nan, muka sa kai alwajiz ɗin nan, yau gashi Allah ya hada mana. To mun fara da wasu manya-manyan bayin Allah, da su muka fara karatun nan, gashi sun rasu. Da malam ya jero mun sunan sai ya ce yana da kyau a yi musu addu'a. Akwai Alhaji Bukar Bama, Wanda duk da su muka fara karatun nan. Akwai Alhaji Malami, akwai Alhaji Mustapha Balori Madu, wanda shi sati 2 da mutuwarsa kenan, bai fi sati 2 da rasuwa ba. Shi ma duk anan haka, anan suke zama, anan haka yake zama, duk da shi muka fara. Sannan akwai Hajiya Uwa ne Karaye, wanda an ce tana gidanta kullum, dan ita aka sa lasifika ma take kallon gidanta, dan haka ta buƙata za ta shimfiɗa ta mata ta zauna tana ji. Ita ma ga ta rasu, da yanzu da ita muke zaune, amma muna sa ran Allah madaukakin sarki zai kai mata ladan, za a gaya mata. Sannan da Alhaji Salisu, sannan da Alhaji Malam Adamu, wanda aka fi sani da Hukuma, shi ma anan yake dan yafe, cikin gaggawa malam mutuwarsa ta zo. Sannan da Alhaji Salisu, baban bawan Allah nan, shi ma bawan Allah nan da shi ma anan yake zama, anan za ga yana zama. Shi kaga shi ma yau kwana 3 ko kwana 4 da rasuwa. Rana ya ce muka je muka duba shi, rana ita waɗannan muka je bayan mun tashi, baban bawan Allah nan ne, baban su Malam Sani, a Malam Sufiyana ɗin nan, shi ma duk da su muka fara alherin nan. Allah bai kaddara maka ga, amma muna sa rai Allah madaukin sarki ya gafarta musu. Sannan da ainihin sun buƙaci sarkinsa Alhaji Tijjani a yau sarkin Kano Ado, an gane shugabanmu ne shi.